Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Ga labaran ZTV, Zamfara Television, Gusau. Farko kanunsu. Gwamna Dauda Lawal ya yi alƙawalin ƙara tallafa hukumomin tsaro domin kawo ƙarshen ta'addanci a jihar. Kwamitin kula da magunguna na jihar Zamfara ya fara zagayen wayar da kan al'umma. Ƙungiyar ma'aikatan manyan makarantun fasaha ta yi barazanar shiga yajin aiki na sai baba ta gani. FIFA na fuskantar adawa daga magoya baya kan hutu na shan ruwa a gasar cin kofin duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana kaɗuwarsa kan girgizar ƙasa a ƙasar Venezuela. Ga cikakkun labarun. Gwamna Dauda Lawal ya sake jaddada ƙudurinsa na gwamnatinsa na tallafawa jami'an tsaro a jihar Zamfara. A cikin wata sanarwa daga mai magana da yawunsa Suleiman Bala Idris, gwamnan ya ce taron majalisar tsaro na wannan mako ya mayar da hankali kan ƙara yawan jami'an tsaro a yankunan da ba su da tsaro. Gwamna Lawal, wanda ya jagoranci taron tare da fitowa da sabon ƙuduri na ƙarfafa tallafi ga dakarun sojoji, ya tabbata wa shugabannin hukumomin tsaro cewa a shirye yake wajen ɗaukar dukkanin matakan da suka dace domin tabbatar da jin daɗin jami'an da ke aiki a jihar. Gwamnatin jihar Zamfara na shirin yin aiki tare da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa wajen inganta tattalin arziki ta hanyar sadarwar zamani. Sakataren zartarwa na hukumar kula da hanyoyin sadarwa na zamani, wato ZITDA, Dr. Habibu Gajam, a cikin sanarwa ya ce suna tattaunawa da kamfanin Ericsson na ƙasar Sweden akan hanyoyin tsaro da yanar gizo da inganta sadarwa da ababen more rayuwa na sadarwa da dabaru na faɗaɗa damar amfani da yanar gizo a faɗin jihar Zamfara. Ya ƙara da cewa ƙasar Sweden ta tattauna kan haɗin gwiwar raya ƙasa, ƙarfafa hukumomi, koyar da ƙwarewa da ƙarfafa matasa da shirye-shiryen ci gaba mai ɗorewa. Kwamitin kula da yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta jihar Zamfara ya fara gangamin wayar da kai a bikin ranar yaƙi da shaye-shaye ta shekarar 2026 ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kwamitin, wanda matar gwamna Hajiya Huriyya Dauda Lawal ke jagoranta, ya fara yaƙin ne da ziyarar makarantar Zawiya da makarantar Islamiyya ta Rabi'a a Gusau. Jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, Suleiman Isa, ya ce an wayar da kan ɗalibai kan illar shaye-shaye ga lafiya da karatu da ci gaban rayuwarsu. Ya ce gangamin na daga cikin ƙudurin Gwamna Dauda Lawal, wanda uwar gidan gwamnan ke kula da shi, wajen yaƙi da shaye-shaye domin samun al'umma mai nagarta da tsaro. Ƙungiyar manyan ma'aikatan makarantun fasaha ta Najeriya ta yi barazanar shiga yajin aiki na sai baba ta gani daga ƙarshen watan Yuli idan gwamnatin tarayya ta kasa biyan bukatunsu. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Philip Adebanjo Ogunsipe da sakataren ƙasa Nura Shehu Gaya suka rattaba wa hannu a ƙarshen taron ƙungiyar a Abuja ranar Laraba, ƙungiyar ta ce rashin biyan bashin albashi da ƙaruwar matsalar tsaro a makarantu da jinkirin biyan bashin gidaje su ne manyan matsalolinsu. Ƙungiyar ta kuma buƙaci hukumomin tsaro da su gaggauta ceto ma'aikatan kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta Ƙauran Namoda da ke hannun 'yan bindiga. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kai ziyara ga ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a gidansa da ke Kano ranar Alhamis. Kwankwaso da manyan jigajigan NDC su ne suka tarbi Obasanjo. Mai magana da yawun Kwankwaso, Saifullahi Hassan, wanda ya tabbatar da ziyarar a cikin wata sanarwa, yana mai cewa taron ya ba da dama ga shugabannin biyu su tattauna akan wasu lamurra da suka shafe su. Gwamnan jihar Borno Babangida Umara Zulum ya ba da umarnin rufe sansanin 'yan gudun hijira da ke garin Bama, wanda shine sansani mafi girma a wajen Maiduguri.
Zulum ya sanar da rufewar ranar Alhamis a Gwoza bayan ziyarar wani sansani da ke wata sakandare, inda ya ce an ɗauki matakin ne saboda zaman lafiya da aka samu a yankunan da Boko Haram suka mamaye da daɗewa. FIFA na fuskantar suka daga magoya bayan ƙwallon ƙafa bayan da shugaba Gianni Infantino ya dage kan tilasta hutu na shan ruwa a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Adawar ta biyo bayan saƙon FIFA Media a X ranar Talata, inda magoya baya da dama suka nuna rashin amincewa da hujjar da ya bayar na cewa an ba da hutun ne domin jin daɗin 'yan wasa ne kawai. A karon farko cikin tarihin gasar cin kofin duniya, FIFA ta sanya wajabcin hutu na minti 3 a kowace wasa ba tare da la'akari da yanayi ba a cikin minti na 22 da na 67. FIFA ta ce an ɗauki matakin ne don kare 'yan wasa da tabbatar da kowa yana wasa cikin yanayi mai daɗi. Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana ta'aziyya ga ƙasar Venezuela bayan girgizar ƙasa biyu da ta faru a ƙasar. A wata hira da ya yi da manema labarai a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, mai magana da yawunsa Mr. Stephane Dujarric ya ce akalla mutane 164 suka mutu yayin da mutane 971 suka jikkata bayan girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta afku a arewacin ƙasar da misalin ƙarfe 11 na daren Laraba, ƙasa da minti ɗaya tsakaninsu, wadda rahotanni suka nuna cewa ita ce girgiza da ta fi kowace ƙarfi da ta afka wa ƙasar cikin shekaru 125 da suka wuce. Ƙarshen labarun kenan. A madadin kowa da kowa, Bello Umar Bungudu ke cewa wassalamu alaikum.